Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, ka yi amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa da kake so jama'a su riƙa zuwa wajenka siyayya, kuma dukkan abin da kake siyarwa shagunan tireda ne da kai, shaddodi kake siyarwa, atamfofi kake siyarwa, takalma kake siyarwa, motoci kake siyarwa, supermarket ne da kai, restaurant ne da kai. Kai wannan sirrin, Allah zai ma buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, kuma dukkan abin da kike siyarwa shagunan tireda ne da ke, motoci kike siyarwa, shaddodi kike siyarwa, atamfofi kike siyarwa, takalma kike siyarwa, huluna kike siyarwa, supermarket ne da ke, restaurant ne da ke, ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum bai yi shi ba. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan ɗan kasuwa namiji kana so za ka yi ko 'yar kasuwa mace kina so za ki yi, wannan sirrin ana yin sa ne da daddare. Idan ƙarfe 2n dare ya yi, ko mace ko namiji, mutum zai tashi zai yi alwala. Idan mutum ya tashi alwalan nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha, sai karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, mutum zai yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku.
Bayan mutum ya kawai faɗa, to sai ya ƙudurta niyya. Sai ya faɗi, "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Bismillahirrahmanirrahim da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa jama'a su yi ta zuwa wajena siyayya. Allah ka sa kwastomomi su yi ta zuwa wajena siyayya." Da ko mace ko namiji, sai mutum ya yi wuridin Bismillahirrahmanirrahim ɗin 1700, 1700. Bayan mutum ya yi 1700 ɗin, sai ya karanta Suratul Waqi'a kuma ƙafa uku. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 9. Insha Allah wannan dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya yi wannan sirrin kamar yadda muka faɗa ɗin nan, to ana yin sa ne kullum tsawon kwana 9. Ai daga ranar da ka yi na farko, ka yi na biyu zuwa na uku, insha Allahu sai ka ga yadda al'amarin ciniki zai canza ma insha Allahu ta'ala. Idan ma kai almajiri ne, wani ya zo ya ce kamar addu'a akan harkar kasuwanci da yake yi, ka masa wannan sirrin. Bi iznillahi ta'ala mutum sai ya yi farin cikin da sai dai ya zo ma da godiya da fatan alkhairi insha Allah. To 'yan uwa, kowa da irin buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya wa kowa. Kowa da irin damuwoyinsa Allah ya yaye wa kowa. Kowa da irin matsalolinsa Allah ya warware wa kowa. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Bisalam.